Na zagin Allah kwanan nan, da zagin manzan Allah, da zagin littafin da annabi ya zo da shi, to yana daga cikin dama abin da Allah ya faɗa mana: wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum. Sai kun ji maganganun banza wajen waɗanda aka ba littafi kafin ku. Kwanan nan mun san abin da ke faruwa na wani fasto da ya fito ya zazzagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na yi ƙoƙarin in kunna abin a wajen karatu, amma gaskiya na kasa, saboda ba zan iya jure kalmomin da ya faɗawa annabi a ce wanda bai ji su bai ji su ta hannuna. Duk abin da za a faɗa na rashin mutunci ya faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wayannan kalmomin duk wanda bai ji su ba kar ya ji dan Allah. Sannan dan Allah a daina yawo da su ana hikaito maganganun da ya faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama saboda munin maganganu. Wasu na ta maganganu suna cewa shi wancan ɗan TikTok ɗin wai shi ya buɗe ƙofa, shi ya jawo aka zagi annabi. Maganar banza ce, ƙarya ce. Da labarin tambaya, ƙadiyar zagin annabi wannan ita ce ta farko a Najeriya? To in kun ce shi ya buɗe ƙofa a yanzu, a baya da suka zazzagi manzan Allah, waye ya buɗe ƙofar suka zage shi? Eh? Akwai wani daga cikin matasa ya taɓa zuwa ya zo ya same ni, ya ce min da yana yawon neman mata, kuma irin gidan karuwan nan yake zuwa, wanda ba musulmin nan ba, an gane sai wanda nan namu ma kafin wasu abubuwa su faru, ai ko unguwannin nan namu da akwai su. Din da ka zo gittawa kaga jan gulab, ana faɗa maka cewa to kayan kada aina atisima. Ya ce dalilin da ya sa ya daina neman mata kuma ya daina zuwa gidan, ya ce akwai ranar da ya je rigima ya haɗa wata da wani a gidan karuwa. Ya je shi ma neman matan shi ne, rigima ya haɗa shi da ita. Ya ce a gurin da rigima ya haɗa shi da ita, ya ce a gaban shi sai ta hikaito take ce ma shi wancan musulmin, sai ta kira sunan manzan Allah ta ce ko Muhammadu ne ya zo nan. Ya ce shi kuma wallahi daga ranar ya ji zina ta fita a ran shi, kuma har ya bar duniya ya ma Allah alƙawari ba zai sake zuwa irin gurin ba, saboda kalmar da kunnensa ya jiye ma wannan ta faɗawa manzan Allah. So akwai abubuwa da yawa da suke faruwa. Saboda haka wanda suke cewa shi wancan ɗan TikTok ɗin shi ya jawo, shi dama ya faɗa, hatta zage-zagen da yake ya ce ba musulunci ba ne ya sa shi, shi ɗan iskan gari ne kawai. Ya faɗa ko bai faɗa ba? To zagin ma da zai ma wani ya yadda cewa ba musulunci ba ne ya koya. To ka ƙaddara ya zagi wani a cikinsu, idan an tashi kan wa ya kamata a rama? Ba shi da ya zagin ba kan shi ya kamata a rama ba? Idan mutum ba yana da wani hikidu dangane da musulunci da musulmi ba, ya wani zai zage ka cikin musulmi kaga cewa ba wanda zaka, inda a ce wani abun da kake bauta ma ne ya zaga, to kaga kai ma kana da iko abin da ka san yana ganin girman shi ta fuskar bauta, kai ma ka je ka yi mai. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adawan. Kama ko baban mutum, in kuna rigima da mutum ya zagi baban ka, kai ma ba sai ka zagi baban shi ba. Amma in ka tsallake kan baban shi ka tafi kan wani, to ai dama ashe jiran kake yi ka samu damar da zaka tafi kan wani. Damar ce baka samu ba, sai kai wani yanzu sai ka ce to bari ka amfani da wannan damar. In wani musulmi ya zage ku, ku rama zagin mana akan shi. In addinin ku ya zaga, to kaga yanzu kuna da iko ku ce bari ku rama akan wa addinin shi. To kaga a lokacin idan addinin ku ya zaga, an kuka rama akan addinin shi, sai mu ce to wanda ya fara zagin addinin ku shi ya jawo. Eh.
So akwai wasu da dama daga cikin fastoci da mun yi magana da su a baya, wasu ma a wasu program. Akwai tambaya guda biyu da na yi. Tambaya ta farko ita ce, rigingimun nan da ake yawan a Najeriya, mu yi wa kanmu adalci, da dukkan jami'an tsaro da kowa da kowa ya kamata su amsa wannan tambayar. Rigingimun da ake yi na addini, shin inda musulmi suka fi yawa ne ake rigimar ko inda aka fi musulmi yawa? Wannan akwai buƙatar kowa ya sa tunani ya amsa wannan tambayar. Idan inda aka fi musulmi yawa ne ake samun rigima, to me yasa inda musulmi suka fi yawa ba a rigima addini? Wannan kowa ya kamata ya fahimci wannan tambayar kuma a fito da amsa mai kyau. Ina ganin mutumin da a inda yake yana da yawa, yana da ƙarfi, bai yi faɗa ba, bai kamata a ce inda ya je inda ba shi da ƙarfi ba, bai da yawa, ya faɗa a gurin. To don Allah mu yi wa juna adalci, mu duba duk inda ake rigimar addini a ƙasar nan, waje ne da aka fi musulmi yawa ko waje ne da musulmi suka fi yawa? Wannan na basu su su amsa tambayar. Ɗaya kenan. Na biyu, tun da ake a nan ƙasar, ka saba jin kaga musulmi ya fito ya zagi Annabi Isa ko Maryam? Akwai wani bidiyo clip da na gada wani yana yawo, to sai na koma na saurari asalin program ɗin, sai na fahimci dalilin da yasa yake maganar. In baka san dalili ba, za ka ji yana cewa Annabi Isa kaza ne. To shi yana nufin according to yadda su suka siffanta Annabi Isa a Bible, in an bi ta Bible, to Annabi Isa kaza ne, amma Annabi Isan Ƙur'ani ya saba da nawa na Bible. Abin da yake faɗa kenan. Dan Annabi Isan Ƙur'ani ba Allah bane, ba dan Allah bane. Me shi? Bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ko ba haka maganar take ba? To za ka ga wannan tana cikin abin da ake yawo da shi. To amma su duba da kyau su gani, zagin Annabi Isa ko zagin Maryam, wannan tarbiyyar musulmi ce? Ba na tsammani da wuya ka je gidan da yake yana da family mai wanda ba za ka samu sunan Maryam ba ko sunan Isa. Akwai ko babu? To wanda ka taso ka samu saboda ganin girman su har sunayensu, wani ma ba mamaki sunan baban shi Isa, haka ne? Wani ma ba mamaki sunan mamarsa Maryam. To yayin da ba a samun cases ɗin zagin Annabi Isa kowa ko Maryam, saboda ba karantarwar malaman musulunci ba ne a bayyana ko a ɓoye, babu wani musulmi da zai tashi ba tare da ganin girman na Maryam ba ko Annabi Isa. Kuma sannan su fahimci mu fa a gurinmu da zagin Annabi Isa da zagin Annabi Muhammad duk hukuncinsu ɗaya ne. To me yasa ake samun kisa-kisan zagin Annabi a ɓangaren su? Me yasa ba a samun kisan zagin Annabi Isa da Maryam a cikinmu? Me yasa? Wayannan tambayoyin guda biyu akwai buƙatar a ba da amsa a kansu. To wannan yana cikin nau'in abin da Allah ya faɗa, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum. Sai kun ji maganganun banza wajen waɗanda aka ba littafi kafin ku. Daga cikin maganganun banzan dama sai sun zage ku, sun zage Allah, sai sun zage littafin ku, sun zage annabin ku. Haka suke. Kuma naji yana cin alwashi, yana cewa sai yayi bidiyo wajen 100 ko sama da 100 na zagin Annabi. Zai ci gaba da yi a ƙasar da akwai hukumomi kuma suna kallon shi, kuma suna so ƙasa ta zauna lafiya. Zagin da inda shugaban ƙasa ya mu wannan zagin, na rantse da Allah da yanzu hukumomin tsaro sun ɗauki mataki a kan shi. Eh, kuma wallahi ba zai fito ya ɗura wa shugaban ƙasa zagi ba, ya ce kuma wallahi zai bidiyo sama da 100 sai ya ci gaba da ɗura wa shugaban ƙasa zagi, kuma hukumomin tsaro na kallon shi, babu abin da za su yi. Shi yasa in kuga in dai irin wannan abin ya ci gaba, kuga an zauna lafiya a ƙasar nan, To sai dai abin da Allah subhanahu wata'ala kawai sunansa Ar-Rahmanu, wanda ke yi wa bayi abu ba don halinsu ba, in shi ya ga dama a zauna lafiya. Amma dai ni ban ga ta inda za a taɓa wanda Allah bai da kamar shi ba, kuma kowa ya ja baki ya shiru, kuma Allah nan an san daga ƙarshe duk abin da za a yi na neman zaman lafiya gurin shi ake komawa, sannan a taɓa wanda ya fi so, sannan kuma ana cewa kuma shi ya ba da zaman lafiya. Kaga sai da hali. Ni dai wallahi ba zan iya ko in maimaita kalmomin ma ba zan iya ba, kuma ba zan iya kunna wa'annan kalmomin ba a gurin karatu, wanda bai ji kalmomin ba a ce saboda ni zai ji su. So kiran da nake zuwa ga gwamnati, na san cewa ɗaiɗaikun karatuttukan malamai sun fita, akwai wanda sun ci alwashin cewa ba za su haƙura ba, haka ne? Kuma an sha gani ba sau ɗaya ba sau biyu ba, taɓa Annabi ya kawo rashin zaman lafiya a ƙasar nan. To tun yanzu hukumomi su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka wajen daƙile wannan abin ya tsaya, shi zai hana wasu mutane su ɗauki doka a hannu. Amma wallahi in dai ana taɓa Annabi irin wannan taɓa, ba doka a hannu ba, wallahi wasu na tabbatar da doka a kama sai sun ɗauka wata rana. Kuma wannan shi ne abin da zai faru. Kuma mu ba ma goyon bayan ɗaukar doka a hannu. Ɗaukar doka a hannu ba zai taɓa zama alheri ga ƙasa ba. Abin da kuma zai toshe wannan ƙofar, su hukumomi su tashi su abin da ya kamata, sai ya hana mutane ɗaukar doka a hannu. Kuma kaga baka da wani uzuri da zaka ci gaba da bayarwa, saboda in aka ce an zo maganar Annabi, kamar yadda wasu ke faɗa, ba maganar jallayi ake ba. In akwai abin da ya wuce ja da baki da kore da shuɗi da yelo da waye, duk an wuce shi, an tsallaku. An fahimta yi? Allah ya sa mu dace. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa munkiran, yana mai inkari, ala qaumi Hud, akan mutanen Annabi Hudu, cewa idza batash.